Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa, da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa.
Salamu alaikum.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Salamu alaikum.
Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina.
Salamu alaikum. Kaga ke kaɗai ce. Sadiya kike fara kyakkyawa. Gimbiya sarautar mata. Faifai kin girmi tankaɗe tun da wuri. Bugu da ƙari kuma tsamiya kin girmi jiko. Ke kaɗai ce wacce kina tafiya sadab sadab ina kallon kina jin daɗi a cikin raina. Ni dai Allah, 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 Allah ka tabbatar da wani al'amari. Soyayya ce tsakanina da ke kuma mai daɗin rai.
Ka gama?
Eh, na gama.
To, gani, na zo kai min duk abin da za ka yi.
Ka Sadiya, banda abinki maganar soyayya kuma me ikai ta a ɓata rai? Soyayya ce fa.
Soyayya fa kace?
Eh, kuma da maganar aure ba.
Da wa ake soyayya?
Da ke Sadiya. Sadi ya.
To ni barin gaya maka wani abu. Kai ba zaɓi na ba ne ba, sannan ba za ka taɓa zama zaɓi na ba. Kai zaɓin iyayena ne.
Ya kike min irin wannan? Ya kike min irin wannan? Dan Allah ki taimaka min. Ni fa ina so ki gane cewar duk abin da kike so fa ni fa ina ƙaunarsa. Akan soyayyar ki zan iya kwantawa akan titi jirgin damɓaro ya taka ni. Akan ƙaunar ki za iya nuna tsohuwar rijiya sai na yi ƙuliƙulin kubure in wuce. Dan Allah ki ƙaunace ni. Ki so mai ƙaunar ki a duniyar nan.
Ka ce kana sona ba?
Eh, ina son ki. So na gaske.
Duk abin da na ce kai za ka iya yi.
Komai girman buƙata.
Ka san me nake so ya faru?
Yawwa, zo gurin da nake.
So nake yi ka siya min iPhone. Idan ka siya min wayar iPhone?
Eh.
To.
Waya ko?
Zan iya ci gaba da sauraron ka. Ita wayar da nake so.
Eh.
iPhone 13 ce ake sai da ita.
To.
Naira 300,000 ake siyarwa.
To.
Idan dai har ka siya min wannan wayar, To zan iya yin kasa da aurenka. Sannan duk lokacin da ka zo kana sallama, zan fito in saurare ka.
Kin gama? In dai wannan ce buƙatar ki ta waya iPhone, to an gama. Ai ban taɓa ganin girman buƙata ban dai taki ce. A shirye nake na ba da kai bori ya hau inda akan soyayyar ki ne.
To yaushe za ka kawo kuɗi?
Goban Allah ya kai mu, goban Allah ya tashe mu lafiya, zan kawo miki kuɗin da zaki sai wannan iPhone ɗin ne kuma zan kawo miki.
Yauwa, ka kawo min da wuri saboda zan aika birni ne, ƙwara a tafi da wuri sai a je a siyo min ko?
Shine kawai, yauwa, shine kawai. Ina kawo miki kuɗi, ana zuwa nan Tsamiyar Idi ga mota nan har binni.
Eh.
Tsamiyar Idi na inda ake hawa mota har binni, sai a je a so miki. Ni da abin da kike so ina so. Da abin da ba kya so, ai fan zan kawo miki kuɗin gobe. Ni Allah ya kai mu gobe zan kawo miki kuɗin. Ai fan wallahi zan kawo miki. Ke ke kai
Wallahi gidanmu yayi miki yawa ki shiga. Ba za ki taɓa taka kafar miki shiga gidanmu ba. Ki riƙe wannan a kanki. Har ke kin isa mahaifina ne zai aure ki?
Wace ce wannan?
Ya tashi. Ah!
‘Yarka ni za ta zo ta mara a gabanka? To tun da ka kasa rama mun, ni na rama a kanka.
Ni kika mara? Ni kika mara?
An mare ka.
Ni kika mara? Kai, ni kika mara ko? Za ki ga tsiya ke kuma.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Ke ki tsaya. Ki tsaya wallahi. Ba za ki tsaya ba ko?
Zaki maka da banza, taki gata ga gona.
Za ki ga za ki. Barka da
Mai unguwar
Malam Tanimu,
ya ƙoƙari.
gari na
ya haka?
Na Rasulu.
Allah ya
Kwana da yawa.
Kana biye da yarinya a guje haka?
Raina ne a ɓace.
Ni irin
Wannan abin da wannan ya mun a ce yanzu wannan ce yata ta gagare ni? Ka sa abin da ta yi mun? Nan fa ina muna tsaye fa da Sadiya. Sadiya fa budurwata, tsaleliya fara kyakkyawa. Yarinyar nan ta je ta kashe ta da mari.
to
Wannan ka ban rataye yarinyar nan ba, idan ka ban rataye ta ba, rirriƙe na aka yi. Sai na rataye ta wannan.
haba Malam Tanimu, da rana tsaka, amma dai abun da ta yi bata kyauta ba. Tamari Sadiya?
Sadiya,
Sadiya dai wanda nake neman ga aure ya tabbata da kai da ita.
alle maka albarka, alle maka albarka.
Amma da na sani ni ma da na taimake ka na tatse ta ta faɗi a gurin nan.
Yanzu ma ka ɓata min rai. Kai da kaso ina kan na karye ko kwana ka kwarfe min ita?
Ai ba kuskure ne ba, dan ban san me ya faru ba.
Ka ɓata min rai wallahi.
Ka yi haƙuri Malam Tanimu, ka yi haƙuri.
Ka cuce ni. Ka ci amana ta.
Ka bari ni ma zan san yanda zan yi ni ma in ga cewa na ƙuntata mata.
Yawwa, ka ga mai min komai.
Zan ƙuntata mata ita ma a garin nan ta san cewa muna tare da kai, ba za mu yi abin da za mu ji kunya ni da kai a cikin garin nan ba.
Alle maka albarka, ka ga mai min komai.
Don haka ka yi haƙuri, ka kwantar da hankali, mu samu guri mu zauna.
To shikenan. Yanzu abin raina ne na gama fusata ne. Ba na so ka sauke min fushina.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Bannin je in ɗau martani. Sama mai girbi.
To ka yi haƙuri mu ai ka yi haƙuri mu nema guri mu zauna ka natsu she mu yi bayani Malam Tanimu.
Ko na yi gaba sai na ɗora. To shikenan. To shikenan, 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 shikenan.
A kwantar da hankali Malam Tanimu wannan.
Nan za mu yi ko nan za mu yi da kai?
Eh, mu yi nan ɗin, mu yi nan ɗin, mu yi nan ɗin.
To shikenan. Kai, wannan ya wallahi.
A ya haƙuri, ya haƙuri Malam Tanimu, ya haƙuri, ya haƙuri.
To shikenan, shikenan.
Me haka?
Dan Allah in naki ɓoye ni.
Wai me yake faruwa? Menene? Ke da yayinki ne halako?
A'a.
Ke da waye to?
Baba ne ya biyo ni zai dake ni.
Da kika masa me? Kin yi shiru? Ya zama kenan ke ce baki da gaskiya ko? Tun da gashi na tambayan ki kin yi shiru. Me kika masa na ce?
Wai fa saboda na je na same shi da Sadiyar sarkin noma. Shi ne na mare ta. Na ce kar ta ƙara kula shi, ita kuma da ta tashi ramawa sai ta rama a kan shi.
Sadiya hariran kika mara?
Eh.
To wallahi dole ya dake ki domin kin tsokano sama da tsinke.
Wayyo.
Wallahi ba abin da zai hana ya dake ki.
Dan Allah in naki ɓoye ni.
In ɓoye ki miki me? Ai ko mahaifiyar shi bata isa ta ɓoye ki ba. Balantana ni da baya ganin kima ta da daraja ta a cikin gidan. Ba zan iya ba, ba zan zauna ga wannan bakin cikin ba. Fita zan yi. Yawwa. A ta magana ba kwa gane me ake faɗa?
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata.
Ina
Ka bari kawai Tanimu.
to amma yanzu misali, kaga daga nan muka tsaya, dabin da za mu kare shi a nan. Wani lokaci kana zantuka ne maka yallaɓe. To amma ni abin da nake gani, Ai yanzu me shawara. Yarinyar nan ranta ya ɓaci mutuƙa gaya.
Tab, Tanimu ba dole ta sauko ba. Amma wannan marran 300,000 fa za ka bata don ta sai iPhone. To ko a birni ba kowane namiji zai iya dirje 300,000 ya ba mace ta sai waya ba.
Wannan gaskiya ne. A kai daɗi na da kai hangen nesa.
In ka ga baka yi wuf da yarinyar nan ba, to Tanimu wallahi kai ka fasa.
Wannan gaskiya ne.
Kai ka fasa.
Ka san ita 300,000 kyautar ta sai saraki.
Dole.
Yanzu kwanaki saraki da ya fafaro wani aure, kana kallo ka san yana da alaƙa da sarakuna.
A'a.
Su mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji ƙarai, Allah ya gafarta masa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ka ji masu yi dan dole.
Da mai martaba yanzu kuma da mai martaba sarkin Kano Aminu Ado.
Ka ji masu yi dan dole. Wai.
Sannan bugu da ƙari da mai martaba sarkin Bichi Nasiru Ado.
Wai. Masu kogin kuɗi.
Yanzu yakwa kana gane ni kenan. Yanzu abin da zami zan tattara zan tarkata, in Allah ya kai mu gobe lafiya zan tattara da abin da zan tarkata sai in kai wa yariyar nan kuɗin nan.
Na'am. Ka kai.
Ka bai shawara.
Ka kai saboda a yi gagarumin biki.
Ka
Duk illahirin ƙauyukanmu nan ba za a taɓa yin biki irin naka ba Tanimu.
yakwa Allah ya maka albarka.
Za a yi biki shahararre.
Daɗi na da kai kana son shagali.
A sosai.
Yanzu abin da na shirya shi saraki shi zan samu ya min ƙoƙari ya ɗauki ɗawainiyar 'yan garaya. Kaga 'yan garaya da masu komo da masu molo da 'yan kwalan kwalma da masu irin gambara nan ta Fulani. Ka san shi basarake ne ya san al'adar gargajiya ta Hausa.
Sosai, sosai, sosai.
Yi idan Allah ya kai mu fa muna da yawancin rai, ranar da za a yi shagalin nan za ka ga sandi dan bishishiya a garin nan.
Na gode nawa.
Saraki zai zo.
Ka goge su kaf. Duk illahirin ce Tanimu.
A gane cewar ni Tanimu ina tare da saraki.
Ka burge ni.
Ya ɗauko ni a gaba, sauke min gilashi, ina ɗaga hannu.
Na gode. Ni kuma biyo ka baya. Ni kuma biyo ka baya.
Kai kuma sai in yi ƙoƙari in sama ma aurakin jaki sai ka riga ni.
Aha, ba kuma Tanimu ya me ya kawo wata jaka?
Allah! Kai baka san darajar da Allah ya sa ka yi yawon bara to da ka san darajar aurakin jaki.
Ni ban san darajar marsandi ba? Ni da na tashi a birni, Tanimu ni za ka gaya ma daɗin mota ko ka fi ni sanin daɗin mota Tanimu.
To zan ma ƙoƙari idan mai martaba ya zo sai mu tura ka shamaki sai ka share mana shi saboda shiga da tagwayen masu.
Haka nake so nawa, shi sa kake burge ni.
Ai burge ni kake yi.
Ka ɗauko mana haɗin asharalle da Gwanja.
A kai tun da fa ina da saraki ina gaya ma waɗannan masu waƙoƙin gargajiyar kamar sun zo yanzu sakamakon jin daɗin da na wannan abubuwan da ka gaya min mu ƙarasa wajen nan makatin siya ma tsiri tsinke guda.
Mu gurguje, duk mu gurguje a garin nan. Ka burge ni nawa, ai shi sa nake son ka, kai ma kake so na.
Alƙur'an mai kuli kake so ko mara kuli?
A kowanne ka bani daidai ne.
Alaba ka mai unguwa. Mai unguwa alaba ka mai unguwa.
Aikin banza aikin wuri. Ina wannan yarinyar take? Ina wannan yarinyar take?
Wane ke
Ina yannan take? Ina take?
Wane ne yake mun fatali a gidan?
Wannan yarinyar tana ina tukunna?
A'a, wata yarinya kake nema?
Yarinyar nan Harira za ta ga me tai.
Me ta maka? Me ne ta maka ina maka magana?
Za ta ga za ta ga me tai. Za ta ga za ta ga me tai.
Me ta maka ina maka magana?
Da daga nan, da daga nan.
Me ta yi? Me ta yi?
Da daga nan, da daga nan. Da daga nan.
Me ta yi maka ne?
Da daga nan. Yaki ngwago turo min ita, turo min ita.
Me ta ba zan turo ku.
Turo can kele mata kanyan nan.
Me ta maka na ce?
Dan Allah ki turo min ita.
To kashe ta.
Na ce ki miƙo min ita.
Ba zan miƙo maka itan ba.
To shikenan.
Ba zan miƙo maka itan ba.
Shikenan.
Sai dai in zaka haɗa hadda ni ka buga.
A ni wane ni na isa ni da ki babata sai dai idan dukan ya tsaga da rabanki. Wallahi in duka ya tsaga da rabanki sai dai a kai a guji. Miƙo min, miƙo min, gafara miƙo min.
Ka dake ni fa.
Ta buɗe. Ta rufe, ta rufe, ta rufe ƙofar ɗakin. Ki ce ta buɗe.
Ka buge mu tare ne.
Miƙon katako.
Ka buge ni ne.
Miƙo min katako.
Ka buge ni na ce.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan ta ci banza. Yarinyar ta ci bilis. Ina ina lofe na.
Yanzu kai ba wanda ya isa da kai ne? Eh, ina ɗan dalili?
Na da lofe na banga.
Na ta ban sani ba.
Lofe na. Saboda raina ya ɓaci sai na ɗan. Yawa gashi gashi nan. Wallahi sai ranta ya ɓaci.
Kai ba ka ji ko? Kai ba ka ji ko? Ba ka ji duk irin faɗan da nake maka baya shiga cikin kunninka.
Wannan
Eh? Duk irin faɗan da nake maka baya shiga cikin kunninka, to ka je kai abin da Allah ya iya maka.
sai ta ga ba na ashana ba na ashana.
Au ni ce ma zan baka ashana? Ni ce ma zan baka ashana?
Raina ne ya ɓaci.
Kawai ka dake ni ne. Ka dake ni ne. Ka dake ni. Shikenan yanzu mu ba da zaman lafiya a gidan nan. Ka dinga janyo mana masifa.
Raina ne ya ɓaci. Raina ne ya ɓaci wallahi.
Lallai Sadiya mari fa kika ce.
Ha? Eh mana.
Lallai kina da ƙarfin hali da har zaki iya ɗaga kai ki mara tsohon mutane.
To shi ƴarsa da ta ɗaga hannu ta zabga min mari a gaban shi bai kasa ɗaukan mataki a kai.
Kuma haka ne. To yanzu ya maganar kuɗin wayar?
Ya ce zai kawo yau.
Bana tunanin zai baki kuɗin nan.
Wannan kuma matsalar shi ce. Ko ya kawo ko kar ya kawo, wallahi ni bai ta shafe ni ba. Daman kora da hali na mai ta wannan hanya saboda na san kuɗin ai suna da yawa, zai ji tsoron kawo. Kin ga kuwa idan bai kawo ba, daman alƙawari ne, sai in samu hanyar da zan zame.
Yanzu kina nufin idan ya kawo kuɗin zaki dinga kula shi kenan?
Oh. Haka dai na ce mai, amma ke ba kina tunanin zai kawo kuɗin? Ai ba zai kawo ba. Ni dai abin da na fi tunani kenan.
Allah ya sa ba tarko kike ɗana ma kanki ba.
To, amin.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan kuwa?
A lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya lafiya dai ko?
Baba, baka gane ni ba ne?
A'a. Kaman dai na san fuskan, amma kuma dai na sha'afa.
Ai baba, yaron Sadisu ne, Sadisu mai rake.
Ab! Ikon Allah. Ka ce ɗana ne. Ga kamanni nan ko na gani.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ikon Allah.
Wato dama dai
Ai kaga shi Sadisu mutumin kirki ne. Allah ya sa kai halin shi.
Insha Allah.
Eh.
Eh baba, dama.
Na'am.
Eh, magana nake so mu zo dan tattauna. Na ce bari in zo da kaina. Ba sai na yi aike ba.
Ikon Allah.
Eh.
Ya aka yi?
To, dama dai baba, wallahi akan Kande ne, Kande dai.
Kande? Me kuma ta yi? Me ta yi ga yamun? Ta yi maka rashin kunya ko?
Ai, ko ɗaya, ko ɗaya. Ai babu abin da ta yi min baba, babu abin da ta yi min.
To.
Eh.
Ai ina ce ta yi maka rashin kunya ne. Ji to yadda kake yayanta da sai ka samu tsabga ka zane ta. Eh, ai kanwanka ce.
Ai babu abin da ta yi baba.
To.
Babu abin da ta yi. Kuma ai Kande yarinya ce mai hankali. Kuma ban yi mamaki ba da ka ce man ma za ka ɗau wannan matakin, saboda na san baka ba ta tarbiyyar banza ba.
Haka ne.
Eh. Dama dai baba, na zo ne dan tambayi izini a ɗan birnin ɗan dinga zuwa muna ɗan gaisawa.
Masha Allah. Eh, to ba damuwa. Eh, zan neme ka. Ka ji ko? Kuma in ka je ka ce ina gaida Alhaji Sadisu.
Insha Allah zai ji.
Eh, ka ce ina gaishe shi.
Zai ji. Zai ji.
Sannan kuma dan kana ɗana ne. Amma kamata ya yi da turowa ya kamata ka yi, ba kai ka zo da kanka ba. Eh, ka ci sa'an kai ne kuma kana ɗana.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Eh, ba damuwa.
Eh.
Ba komai, ka je.
Na gode sosai baba.
Neme ka.
Eh, na gode.
Ka gaishe shi.
Na gode.
Eh, ka gaishe To.
Zai ji. Zai ji, zan gaya masa.
To, ka gaishe To, ba komai.
Na gode sosai. Eh, zan gaya masa.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa.
A kaga yar halak, dan Allah ki tsaya, ya kuma na zo ina tsimayen ki kuma ya tsaki min haka. Haba Sadiya, dan Allah. Dan Allah ki haƙuri da abun nan da ya faru.
Kaga, ni kawai ka bani hanya in wuce.
Ai ba zan baki guri ba.
Me zan maka yanzu kuma?
Alƙawarin da muka yi da ke, dan Allah ki haƙuri. Ni dai ina baki haƙuri akan abin da yarinya can ta yi miki. Kuma na je gida na yi mata hukunci.
Ka mata hukunci?
Na yi mata hukunci.
Ina ruwana da hukuncin da ka mata? A gabana ka zo kai hukuncin ko ido na ya gani?
To yanzu ni dai Sadiya, saboda in faranta miki ranki, idan kina ganin ma in kirawo ta sai in je in sako ta a gaba. Mu zo nan in zane ta da dorina a idanki. Dan Allah ki haƙuri. Magana alƙawarin da muka. To.
Mai unguwa alakare mai unguwa.
Na haɗo jimillar kuɗi ga su.
Mai unguwa alabaka mai unguwa.
Ai ke kina ganin cewar ban yi zurfi akan sanki ba.
Wai dama haka kake so na?
A to ai ke ce kike ganin wasa ne. Ni fa na wuce duk yanda kike tunani akan sanki. Tsabar ƙaunar da nake miki, na yi zurfi kuma na saka ƙaunarki a cikin zuciyata. Ina kallon kaina a matsayin Romeo, ke kuma ina miki kallon Juliet. Sannan bugu da ƙari ina miki kallon ke ce Laila, ni kuma Majanun akan soyayyar juna.
Ha, a ina ka san tarihin wa'annan shahararren masoya?
Bari ki jin gaya miki wannan tarihin waɗanda suka narke a soyayyar na san shi tun 1975 lokacin da na zauna a Ingila. Ai da Romeo ɗin da Junior ɗin gaba ɗayansu ma a jikin gidana suke. Kan wata kwana ke kallon titi. Ni ban san ma suna jikin gida ba na ba sai ranar sallah. Mun haɗu za mu ci tuwo irin haɗakan nan. Sai aka ce mun ga Romeo ga Juliet. Ai ya sa.
Shikenan.
To.
Yanzu wallahi tun da ka kawo kuɗin wayan nan sai na ji gaba ɗaya ka siye zuciyata.
Yawwa, ai ni haka nake so.
Ka san me zai faru?
Na sai kin faɗa.
Yanzu na yadda zan yi kasada in aure ka.
Yawwa.
Amma fa akwai sharaɗi.
To faɗi.
Ka gani dai gaskiya na je birni na waye ko? Yawwa. To gaskiya ni ba zan iya aure a sana a irin gidajen ƙasar nan ba gaskiya. Sai dai ka min ginin bulo da bulo.
Ai ni ma na yi tunanin haka saboda na ga cewar ke ɗin ta daban ce kuma kalar zaman ki ba zaman ƙarai sai gyauran gyaɗa. Ai ki tsaya zan kama gida haya in saka ki kuma zan siyo duk irin kayan alatun da kike so in zuba miki a ciki.
Ai ko idan kai haka to ka sani ka gama mallake zuciyar Sadiya gaba ɗaya.
Ka Allah miki albarka wallahi tallahi ni dai wannan rana a bar alfahari ce a gare ni kuma ya kamata a ɗan samu lokaci a ɗan ban zobe dan sa 'yan yatsuna ina gani ina jin daɗi.
Shikenan ba damuwa. Baby na ce ko?
Na baby baby kai wannan suna na ji daɗin wannan suna wallahi.
My love.
Allah miki albarka. Ka ga nesa ta zo min kusa da irin wannan sunan sai da mu je a bakin sun Nazir dan Hajiya. Wallahi wannan rabi da wannan sunan nake a bakin su muke jin sa. Su ake gaya wa su Nazir dan Hajiya, su Malam Shak Alolo Shak Alo shine.
Na ce ko?
Eh.
Na ga ka sha rana da yawa ko ka maka ruwa mai ɗan sanyi ne ka ɗan kora.
Yawwa, ki taimaka ki kamun ruwa mai sanyi wanda zai sanyaya min raina. Sannan idan akwai soyayyar awara, dan Allah ki kamun awara dan ta warware min tunanina.
Shikenan my love.
Kai nesa awara ta warware min tunanina. Kaga irin wannan sunan nesa ta zo min kusa wallahi tallahi. A zan ka lokacin da za a gaya min sunan nan love ɗin nan da love da my sweet ɗin nan da my baby ɗin nan. Baby baby.
Darajar mu za ta dawo.
Kande, na sha gaya miki cewa ki bi rayuwar duniyar nan a sannu. Kin ga duk ran da mahaifinki ya san kina soyayya da Tanimu, kin san ba zai yarda ba?
Inna menene laifinsa? Ni fa shi nake so, kuma wallahi ba zan iya auren wani ba in ba shi ba.
Lallai akwai matsala.
Babu wata matsala, kawai ni dai na san ba za a ma auren dole ba ne, saboda ni na san yanzu an daina yayinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, sannu da zuwa malam.
Yawwa, sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a.
Za.
A ke dakata, dakata. Ai dama ina son in ganki. A abin da nake so da ke, idan da wanda kika sa shi a rai, to ki cire. Ke ba ma wani wanda kika sa a rai dan ba wanda ya nemi izini na da ya neme ki. Ina fata kin ji. Don haka na zaɓa miki ɗan mutunci, ɗan gidan mutunci wanda ya san mutunci domin ki aura. Ina fata kin fahimta.
Baba ni fa ina da wanda nake so fa.
A'a. La ilaha illallah. Kina da wanda wato ke ki bi duniya a sannu. Uba shi ke da ikon da zai zaɓa ma budurwa mijin da za ta aura. Ba wai ita ta zaɓa ba. To ko ba zawara ma da aka ce ta zaɓa wadda take so, idan ta zaɓi ɗan giya ba za a bata shi ba, ko ɗan daba. Ina fata kin fahimta.
Amma baba.
Ke yi min shiru. Hamza ɗan gidan Sadisu mai rake shi na zaɓa miki mijin da zaki aura.
Inna, kin ji abin da baba yake so ya, amma kin kiki masa bayanin zai fahimta.
Ke kin kasa mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta, ni ne zan mishi bayani yanda zai gamsu ya fahimta? In ma ya san wanda kike soyayya da shi ma abin sai ya fi haka.
Wato rufa-rufa kenan ake mun. Ana ɓoye mun wasu abubuwa ni da gidana. Ana mun abin da bai dace ba ko?
Malam, ba haka bane. Ba haka bane.
Ha!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kaga abin da nake faɗa maka ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga magana?
Mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Ana baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kuje.